Ƙabilar da ba sa auren mace face sai an gwada ta an ga ko ba ta rasa budurcinta a waje ba. Al'adu yawa gare su a duniya, kamar yadda ƙasashe da yankuna da kuma yaruka suke da matuƙar yawa. Wannan ya sa al'ada da ɗabi'un wasu yankunan ya bambanta da na wasu. Yau cikin shirin namu na zagaye duniya mun yi karo da wani yanki wanda suke yi wa mace gwaji domin su tabbatar da cewa budurwa ce ko kuma ta rasa budurcinta kafin su kai ga batun aure. Ƙabilar Nkosi da ke Afirka ta Kudu suna gabatar da wani shagalin biki na al'ada wanda suke yin abubuwa da yawa a cikin bikin, ciki kuwa har da gwaji na tabbatar da mace a matsayin budurwa. Duk ƙarshen shekara ana gwada 'yan mata da yawa domin a gane wacce ta taɓa yin zina da kuma wacce ba ta taɓa yin zina ba. Idan gwaji ya nuna kin taɓa yin zina, shi kenan kin zama abar nunawa tare da dariya a gari, kuma da wuya a samu wanda zai aure ki. Idan kuma ba ki taɓa ba, shi kenan kin huta. To jama'a, yau ma a nan shirin namu zai dasa aya. Ku dai ku kasance tare da mu a wannan gidan domin samun shirye-shirye masu yawa da kuma ƙayatarwa. Amma kafin nan, ina so ku duba sama, za ku ga an rubuta follow, sai ku danna, saboda ku bibiye mu dukkan abin da muka ɗora kuna gani a kowane lokaci. Idan kuma a YouTube channel kuke kallo, muna so ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Wannan zai ba da dama daga zarar mun ɗora abu ya kai muku.